ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 27 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 19 ga watan goma shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 140 na 173 a cikin wannan littafi mai albarka Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunnah wa Ikhmadul Bid'a a wannan gari na birnin Kano, Najeriya. Muna cikin bayani akan wato a fasali da yake magana akan cututtuka da magungunansu. Muna magana akan cutar hassada da kuma maganin da shari'a ta tanadar mata. Can a littafin shafi na 263 a tsakiya, Mala ya ce falamma kana al-hasidu a ammu kanat al-isti'adatu minhu isti'adatan min al-a'in, wa hiya sihamun takhruju min nafsi al-hasidi wal a'in nahwa al-mahsudi wal ma'in tusibuhu taratan wa tukhti'uhu tara, fa in sadafathu makshufan la wiqayata alayhi asarat fihi, wa in sadafathu hadiran shaki silahi لم تؤثر فيه، وربما ردت السهام على صاحبها، وهذا بمثابة الرمي الهسي سواء، وقد يعين الرجل نفسه وقد يعين بغير إرادته بل بطبعه، وهذا أرجأ ما يكون. نعم. ما لا يتي أچندا يتي فكل عائن حاسد وليس كل حاسد آعنا. Duk wani mai kambun baka mai hasada ne. Duk mai kambun baka da in ya ganka bai saka albarka ba a cikin abin da Allah ya maka na ni'ima, to kamar hasada ce, sai ka cutu. Amma ba kowane mai hasada ne yake da ciwon kambun baka a bakinsa ba. To amma ita hasada ita ce tafi faɗi, ita tafi yawa. Shi yasa ya ce falamma kana al-hasidu a'ammu kanat al-isti'azatu minhu isti'azatan min al-a'in, isti'azatu min al-a'in. Duk wanda ya nemi tsari daga hasada, to a dunkule kamar ya nemi tsari ne daga sharrin mai kambun baka, saboda hasadar ta fi faɗi. Wasu kibiyoyi ne, sihamun takhruju, suke fitowa daga ran mai hasada din. Shi mai hasada malam in ya maka hasada kamar harbin ka aka yi, kamar mashi ne ya ja da kibiya ya harba maka. Da kuma shi ma mai kambun baka wata kibiya ce take fita yake harba maka, nahwal mahsudi wal ma'in, take tunkara wanda aka yi wa hasada ko wanda aka yi wa kambun baka. Wani lokacin kibiyoyin da aka harba maka su same ka, wa tukhti'uhu taratan, wani lokacin kuma ya kuskure. Abinda malam yake so ya nuna mana na Ibn Qayyim rahimahullah, ita ciwon hasada yanda ka san mai makami ne da kibiya ya zare ya harbe ka, wani lokacin in aka yi harbin ya same ka, kaga zai iya kashe ka, kaga zai iya illata ka, kaga zai iya maka rauni. Wani lokacin kuma idan aka yi harbin bai zai same ka ba. To da mai hassada da mai kambun baka, idan baka dage da askar ba, to kamar kibiya ce ake harba ma. Kaga a cikin mu ba wanda za a harbe shi da kibiya ba ta yi tasiri a kansa ba. Dan haka annabi ya karantar da mu cikin zikiran safe da na yamma, A rinka karanta Falaki da Nasi bayan magariban nan. Cikin zikirin da Annabi ya koyar akwai ƙul wallahu kafa uku in baka yi ba ka yi, Falaki kafa uku in baka yi ba ka yi, Nasi kafa uku idan baka yi ba ka yi. Bayan sallah asubahi ma Annabi ya karantar da mu ƙul wallahu kafa uku, Falaki kafa uku, Nasi kafa uku, saboda sharrin waɗannan abubuwan da ake ambata. Bayan da za a saita ka da kibiya a harbe ka, in yau ka kauce, gobe ba za ka iya kaucewa ba. To kuma abu ne da muke rayuwa yau da gobe da shi. Na kusa da kai yana iya maka ya harbe ka baka sani ba. Ku kula fa. Fa in sadafathu makshufan la wiqayata alaihi asarat fi. Idan wannan kibiyar ta same ka a buɗe, makshuf, jikinka a buɗe, tumbinka a buɗe, ba wani kariya, baka sa garkuwa ba, baka sa rigar da za ta hana kibiya ta harbe ka ba, sai ta yi maka tasiri. Wa in sadafathu hadiran shakin sila, idan ta same ka aka dace hadir, kana mai taka tsantsan, ka kiyaye, ka zare naka makamin, shine addu'o'i da roƙon Allah, lam tu'assir fi, da zai tasiri akan ka ba. Duk kibiyar da mai harbin hassada, mai harbin kambun baka zai harba maka, in dai an same ka shakir silahi, ka zare makaminka, wallahi ba za su yi tasiri akan ka ba. Amma waye shakir silahin? Waye ya zikirin yau a cikin? Waye zikirin safe? Waye zikiri na yamma? Waye bai manta ba? Waye ke kula ya yi zikiri da safe da yamma? Shi yasa duk bala'in da ya zo mana nan da nan yake buge mu. A jefa ka a cikin masifa, kai ta fama ciwo, kai ta magani. Ka je likita ya ce ya gama dubawa, shi bai gani ba. Ciwon hasada ne ko ciwon kambun baka ko sihiri ko sammu akai maka. Yace wa rubbama ruddati sihamu ala sahibiha, wani lokacin akan juyar da kibiyoyin akan wanda ya harba. Kaji, ashe mai hasada yana iya yin hasada wani lokacin ta koma kansa. Mai kambun baka yana iya kambun baka wani lokacin ya koma kansa. Wa hadha bi masabatir rami hissi sawa. Ibn Qayyim ya ce wannan da shi da harbi na zahiri iri ɗaya ne. Mai harbi yana iya dawo masa, kai ma mai kambun baka da hasada kana iya wani ya dawo kanka. In za ka tona ramin mugunta, ka tona daidai tsawonka. Wani lokacin mutum yana iya taimakon kansa, wa qad yu'inu rajul nafsahu. Wani lokacin kuma yana iya taimakon wani ma ba tare da nufi ba, bi ghairi irada. Wani lokacin da ɗabi'a, da tabi'ihi, a ɗabi'arka watakila ka taimaki wani, amma wannan shine mafi rauni kuma mafi ƙasa a cikin bawa ya bawa kansa kariya ko ya taimaki wani. Ka yi taimakon da nufi ba bi ghairi irada ba, ya fi tasiri. Wali Abi Dawud fi sunanihi an Sa'al bin Hunayf qala mararna bi sailin fa dakhaltu faktasaltu. Mun zo wuce ta wani mamakon ruwa mai wucewa, na shiga na yi wanka a ciki. Fa kharajtu mahmuman, sai na fito ina cikin zazzaɓi. Fa namiya zalika ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, labari kai manzo Allah ya ce muru Aba Sabit bi ta'awus ya ta'awwad, ko umarci Abu Sabit ya je ya nemi tsari. Ka duba wannan malam, ruwa ne ya shiga ya wanka, yana fitowa daga wankan ruwan kogin nan kawai sai fito bai da lafiya, zazzaɓi. Kaga mu sai a ce a ai mura ce ta kama shi. To ba mamaki wani ya gan shi a kwaban mai kambun baka, ko ba mamaki lafiyar da Allah ya bashi ya shiga wankan wani ya yi masa hasada. Ana so a nuna maka shi mai kambun baka idan ya maka abun fa kamuwa kake da ciwo, cutuwa kake yi. Annabi ya ce ku baya wa Aba Sabit ya je ya ci gaba da neman tsari fa, ya zikiri. Ya ce ya sayyidi wa ruqa saliha. Fa qala la ruqyata illa fi nafsin. Ya shugabana, yaya maganan ruqiya ta ƙwarai? Annabi ya ce babu wata ruqiya sai dai idan akan wato kambun baka ne, shine nafsin, ko zazzaɓi ko ladaga ko harbin mutum aka yi. Kenan za ka iya ruqiya idan an maka kambun baka ko an maka hassada Ko maciji ya sare ka, ko kunama ta harbe ka. Annafsu ya ce al'ainu shine kambun baka din. Walladghatu darbatul aqrabi wa nahwiha, harbin kunama ko na makamancin wannan. To yanzu karo na biyu abin da za mu karanta a nan addu'o'i ne da manzon Allah ya bayar na neman tsari akan cututtuka daban-daban. Wannan kuma idan an samu dama an je gida a haddace su. Musulmi bai kamata ya rayu ba bai haddace addu'o'in nan ba ko wasu daga cikin su ba. Su ne za mu yi ta karantawa. Tarin addu'o'i ne da annabi ya bayar don neman waraka. Idan har kana zuwa kemis a rubuta maka, arne ma ya rubuta ma magani ya ce gashi ka yadda ka je ka sha ka samu waraka, to ga maganin da annabi ya bayar. Idan kana zuwa asibiti ka faɗi ciwonka, ka faɗi matsalarka, su rubuta ma magani ka je ka siya ka sha kuma ka samu waraka, to ga magungunan da annabi ya bayar. Garanti, babu shakka a ciki, don shi yana magana ne da ilimin Allah. Famin at-ta'awuzati war-ruqa, addu'o'in da aka ce a nemi tsari da su da ruqiya da ake yi, al-iksaru min qira'ati al-mu'awwidhataini wal fatiha wa ayatul kursi. Ana son musulmi ko yaushe yawaita karanta wala uzu birabbil falaq nasi. Jama'a, ko ba wace cewa yi falaki da nasi maganin yan tsurko. Duk wanda yake son zaman lafiya yawaita karanta falaki da nasi, ya nemi tsari. Haka kurin kai ta buga falaki da nasi, haka kurin kana tafiya da kaji biri-biri buga, ai komai a ciki akwai malam. In dai sharrin dan adam da aljani ne, ba abin da babu. Kuma ka yawaita al-iksar, ya ce ka lura al-iksar a yawaita yi. A hanya ne, a gida ne, zaka kwanta bacci ne, da fatiha ita ma, da ayatul kursi ita ma, wata awudatu nabawiyyatu, da addu'o'i na neman tsari na annabi Muhammadu irin su a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, riwayar Ibn Abbas. Wannan addu'a ce mai kyau. Wa nahu a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma khalaq. Ita ma na addu'a ce ta neman tsari. Wa nahu a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri tawariqil layli wan nahari illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan hadisin Imam Ahmad da Abu Ya'la da Imam Malik a cikin Muwatta suka ruwaito, riwayar Abdurrahman ibn Khunais at-Tamimi, Allah ya yarda da shi. Kaga wannan addu'a tana ɗauke da magunguna da kariya daga ainihin wato dukkan sharri da Ubangiji ya halitta ya tsirar da shi a bayan ƙasa, da duk sharrin da yake sauka daga sama da wanda yake daga ƙasa, da wanda yake yin sama da wanda yake yiwo ƙasa, da duk sharri da yake fitowa ke ɓuɓɓugowa cikin ƙasa, da wanda aka shuka shi da wanda yake tsira, da sharrin fitinar dare da sharrin fitinar rana, da duk wani abin da zai bullo cikin dare da wanda zai bullo cikin rana, sai dai mai bullowa da alheri ya Rahman. Ina laifi kai wannan addu'ar. Wa minha a'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Wannan hadisin hasan ne, Abu Dawud ya ruwaito shi da kuma Imam Tirmizi da Imam Ahmad da Imam Nasa'i fi amal yawmi wal laila. Shi ma wannan dai addu'a ce da aka tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, yana neman tsari daga fushin Allah da ukubar Allah da sharrin bayin Allah da zungurin shaidan da kuma shaidan halicci mutum. Wa minha Allahumma inni a'udhu bi wajhika al-karim wa bi kalimatika wa bi kalimatika tamma min sharri ma anta akhidun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshifu al-ma'sama wal maghram. Allahumma la yuhzamu junduk wa la yukhlafu wa'duk.
Subhanaka wa bihamdik. Wannan riwayar ita ma riwaya ce ta Abu Dawud a cikin Al-Adab, da Imam An-Nasai a cikin, wato da Ibn Sunni a cikin Amal al-Yawmi wal Layla, riwayar Ali ibn Abi Talib, riwaya kuma ingantacciya, sai dai akwai an ana ta Ibn Ishaq. Wannan shi kuma addu'a ne ake nema dukkan sharrin da Allah ya dan adam da shi, da Allah yake riƙe da makwarkwadan dan adam, duk wani abu da dan adam zai iya yi, da sharrin bashi, ya Allah, da sharrin sabanka, ma'asam wal maghram, bashi da sabo. Annabi ya ce ya Allah, rundunarka ba a iya rusa ta, ba a saba alƙawarinka, tsarki ya tabbata gare ka da gode maka. Ga wata addu'a: a'udhu bi wajhi Allahi al-azim alladhi la shay'a a'zamu minhu. Allahu akbar. Ina neman tsaro da fuskar ubangijin da ba wanda ya fi ta girma. Wa bi kalimati tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Cikakkun kalmomin Allah ba wanda ya sai ƙetare, ko mai bin Allah ko fajiri. Wa asma'illahi al-husna wa bi asma'ihi ma alimtu minha wa ma lam a'lam. Annabi ya ce ina neman tsari da sunan nakin Allah kyawawa, ina tawassuli da su, da wanda na san su da wanda ban san su ba, daga sharrin abin da Allah ya halitta da ya shuka ya tsirar. Min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri kulli dhi sharrin la utiqu sharrahu, da sharrin duk wani mai sharrin da ban isa da shi bayan Allah. Wa min sharri kulli dhi sharrin anta akhidun bi nasiyati inna rabbi ala siratin mustaqim. Wannan addu'a ce mai kyau annabi yake yin ta. Wa in sha'a qala tahassantu billahi alladhi la ilaha illa huwa. In mutum yana so zai iya yin wannan addu'a, ce ina neman kariya da tsaro, hism, daga ubangijin da babu an bauta cancanta in ba shi ba. Ilahi wa ilahu kulli shay, ilahi wa ilahi kulli shay, Allah na kuma Allah komai. Wa atasamtu bi rabbi wa rabbi kulli shay, na yi riko da ubangiji na ubangijin komai. Wa tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamut, na dogara ga rayayyen da baya mutuwa. Wastadfa'tu sharra bila hawla wala quwwata illa billah, ina ture, ina angije dukkan sharri da la hawla wala quwwata illa billah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi ar-rabb min al-ibad, ubangiji na ya ishe ni daga sharrin bayinsa. Hasbi al-khaliq min al-makhluqi, mahalicci na ya ishe ni, ya isar mini daga duk wani abun halitta. Hasbi ar-razzaq min al-marzuq, na yadda mai arzutawa ya ishe ni, ya bani kariya daga abin da ake arzutawa. Hasbi allazi la huwa, hasbi allazi huwa hasbi, wanda ya isa ya kare ni ya isa ya ishe ni. Hasbi allazi bi yadihi malakuti kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Hasbi Allahu wa kafa wa sami Allahu liman da'a laysa wara Allah marma. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan annabi yake karanta wannan addu'a. Allahu akbar. Ibn al-Qayyim ce wa man jarraba hadhihi da'awatun wa ta'awudat, hadhihi da'awat wa ta'awudat, duk wanda ya gwada waɗannan addu'o'i da neman tsari, arafa manfa'atiha, ya san amfanin waɗannan addu'o'i. Ka gwada ka gani, ka yi ƙoƙari ka rinƙa yi cikin dare, buɗe littafin ka kai ta bugawa. Ita addu'a malam idan ta maka wahala hadda, ka san me zaka mata? Tattare ta cikin dare ƙarfe 3 ka buɗe littafin ka kurin ka ɗaga kana karantawa. Yawan biya ta yau da gobe za ka riƙe ta. Baka da bambanci da wanda ya karanta ta da ka da wanda ya karanta a littafi. Yasa wani lokacin kawai mutum zai tashi da daddare, kawai littafin addu'o'i ne zai buɗe ƙarfe 3. Idan kai ɗan yi nafilan ka kai zikiri, kawai buɗe littafin addu'a kai ta yi, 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 sai an yi assalatu, ka rufe, ka sa alama, ka fita masallaci. Wallahi sai ka ga alheri a rayuwarka malam. Ka jarraba. Duk wanda zai rinka tashi cikin dare yana addu'a yana roƙon Allah, wallahi ba zai mummunan mutuwa ba. Kuma insha Allah sai Allah ya kare shi da dukkan wani bakin ciki da bala'i. To amma an ki abar mu yi. Shedan ya hana mu, ya shagaltar da mu da wani abun da bai da muhimmanci.
Uba da ƙyar yake tashi a shimfiɗarsa a gida da daddare, uwa ma da ƙyar take tashi, ‘ya'ya kam Allah ya ji kansu, sai an yi da gaske. Kullun yara sai an tashe su asuba, kullun ne. Shedan ya hana mutane raye dare. In dai zaka tashi kana addu'a, zaka ga amfanin addu'a. Ita addu'a malam ba a yin ta a banza. Yace duk wanda ya san wannan sai ya san amfaninta. Wa shiddatal hajati ilaiha, da tsananin buƙata zuwa ga irin wannan addu'o'i. Wa hiya tamna'u usula asaril a'in. Waɗannan addu'o'in su ne suke hana wato tasirin mai kambun baka ya ratsa ka da mai hasada. In kana karanta su Allah zai kare ka daga sharrin hasidin idza hasada. Wa tarfa'uhu ba'da wusulihi, kuma wannan addu'a tana ɗauke ciwon, tana ɗauke cutar bayan ya haɗu da kai. Bi hasabi quwwati imani qa'iliha, a bisa gwargwadon ƙarfin imanin mai karanta addu'ar. Don ita addu'a tana tasiri a ga kan mutum idan yana da ƙarfin imani wajen yin addu'ar, ya yadda da addu'ar kuma ya yadda Allah yana jinsa, to ta fi tasiri. Amma wanda ya ɗaga hannu yana yin addu'a bai ma san me yake faɗa ba, yana addu'a ma hankalinsa yana wani wuri, ina ka dai karanta kawai. Wa quwwati nafsihi wa isti'dadihi wa quwwati tawakkulihi, da ƙarfin ransa da shirinsa da ƙarfin tawakkalinsa. Fa innaha silaha, Ibn al-Qayyim ya ce addu'a makami ce. Wasilahu bidaribihi, kuma makami ne ga mai amfani da shi. Duk wanda zai yi amfani da addu'a ya samu makami ya riƙe. Wa idza khashiya al-a'inu darara ainihi wa isabatiha lil ma'ini falyaqul. Duk wanda yake da kambun baka yana jin tsoron tasirin kambun bakan nan kada ya yi wa wani ya cutar da shi, to ya riƙe wannan addu'ar, Allahumma barik alaihi. Duk lokacin da kai baka sani ba, wataƙila kana da kambun bakan, tsabar bala'in tsananin hasada da in ka ga abu a jikin mutum ko kayan mutum ko motar mutum ko gidan mutum ko kasuwar mutum ko kaza ɗin mutum, zai iya tasiri illata shi. To da ka gani kawai ka ringa Allahumma barik alaihi, Allahumma barik alaihi. Wani ya sai sabuwar mota, Allahumma barik alaihi. Wani ai yayi aure, Allahumma barik alaihi. Wani ai an masa haihuwa, Allahumma barik alaihi. Ai wani ya gina gida sabo, mu je mu gani, Allahumma barik alaihi. Kawai ka saba ka rinka Allahumma barik alaihi, ko kuma masha Allah tabarakallah, masha Allah, kana duddubawa, kai abu yayi kyau alaji, masha Allah tabarakallah. Saboda baka sani ba, yanzu ni ɗin nan da nake muku magana, ni ma ban sani ba ina da shi ko ban da shi. Kai ma baka sani ba ko kana da shi ko baka da shi. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya ga wani abu ya burge shi kurin ya rinka masha Allah tabarakallah, masha Allah tabarakallah, masha Allah tabarakallah. Ko me ko wallahi. Kama amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amiran lamma ana Sahal bin Hunayf an yaqula Allah ala barakta. Kamar yadda manzo Allah ya umarci Amir lokacin da Sahal ibn Hunayf ya shiga ciwo, ya shiga wahala, ya faɗi ya suma, da muka karanta shekaran jiya ko last week, falubita sahalun, ya faɗi sumamme. Annabi ya ce kai mai addu'a, ala barakta, ba za ka ce Allah sa albarka ba? Ai kulta Allah mubarak alai, Allah ya masa albarka. To kenan an gaya mana shi kansa wanda yake da kambun baka, me zai yi wajen kare bakinsa daga kaifin da zai yanki wani, da ya ga abu kawai ce masha Allah tabarakallah. Wa mimma yadfa'uha, daga cikin abin da yake kore kambun baka da tsananin hasada, masha Allah la quwwata illa billah, masha Allah la quwwata illa billah. Duk abin da ka gani, masha Allah la quwwata illa billah. Har haihuwa fa mata in aka je ana zuwa ganin jariri, masha Allah la quwwata illa billah. In ba ka ba kina tahowa sai ya rasu ko ya je kamu da ciwo, wallahi ita wani mugun tari kamar babban mutum. An gamu da hassada, an gamu da kambun baka.
Ku lura da kyau, sau da yawa wani wallahi malam gona, kurin gona haka kawai sai ga ta lalace. Ba mamaki mai kambun baka ne ya bi ta gindinta. Bai yi addu'a ba ya jefa ka cikin bala'i. Ga kuɗin taki ka zuba, ga kuɗin noma babu. Sai a yi maka ɓarin fari. Dan suka zo suka yi ni a gonan nan suka tafi, zancen ka ya ƙare. Ka rinka yin masha Allah la quwwata illa billah. Kana Urwatu idza ra'a shay'an yu'jibuhu. Urwa ibn Zubair in yaga abin da ya burge shi, kaga Urwa dai ko dubu ƙarfin imanin Urwa, in yaga abu ya burge shi, to kai ma haka ake so, duk abin da ka gani ya burge ka, ko meye kuwa, ko wayar wani ne kaga ta burge ka, kai masha Allah. In baka wallahi yana riƙe da ita za ta fado kan siminti ta tsatsage ta fashi. A yi kuskure yana waya wani ya zo bunke dai hannunsa, wani yana ribas ɗin mota ta ke ta. Ko ya je zai ɗebi ruwa a randa zai alwala, tana gaban aljihunsa ta tsunduma. Malam calamities ne, matsaloli ga sunan da yawa. Ko Allah ya jarrabe shi, yarsa mai rarrafe ta ɗauka ta sa masa a cikin tukunyar kunu. Ka yi addu'a. Urwa au da kala ha'itan, ko ya shiga wani shinge ko gona, min hitanihi, cikin gonakinsa, ƙala sai rinka masha Allah la quwwata illa billah, masha Allah la quwwata illa billah. Urwa ibn Zubair. Wa minha, daga ciki ruqyatu Jibril lin nabi sallallahu alaihi wasallam allati fi Sahih Muslim. Ruqyar Jibrilu da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da cikin Sahih Muslim. Jibrilu yayi wa annabi ruqiya. Ina masu hana ruqiya? Ina wanda suke cewa ruqiya bata halatta ba? Ina wanda suke cewa ba hujja ruqiya? To mala'ika Jibril da kansa, Ibn Qayyim gashi ya kawo cikin Zadul Ma'ad, Sahih Muslim, hadisi Abi Sa'id al-Khudri, mala'ika Jibril yayi wa manzon Allah ruqiya dan a nuna maka halaccin idan wani bai da lafiya a iya masa ruqiya. Kuma ita ruqiya fa ba sai mai ciwon aljani ba. Mu ne kawai yanzu muka mai da ruqiya wai sai ciwon aljani. Mai zazzaɓi ana masa ruqiya, mai ciwon ciki ana mai ruqiya, mai larura kaza, mai naƙuda ana iya mata ruqiya, a bata ruwan ruqiya ta sha. Yanzu nan ai kaga manzon Allah ai ba ciwon aljani ba ne, bai da lafiya, zazzaɓi ne yake, amma Jibril ya zo masa bismillah raqiqa min kulli da'in min kulli shay'in yudhika, ina da sunan Allah nake maka ruqiya, nake maka magani duk wata cutar da za ta cutar da kai. Min sharri kulli nafsin aw ainin, daga dukkan wani sharrin wani mai sharri ko kambun baka, hasidin mai hasada, Allahu yashfika, Allah ya warkar da kai. Bismillah yarqika, da sunan Allah nake maka ruqiya. Wannan addu'a ce da ake so uba ya kiyaye ya rinka yi wa 'ya'ya, a'a mutum ya rinka kiyaye ya yi wa ɗan uwansa, ya yi wa matarsa, ko ya yi wa kansa, ko na makamancin wannan. Ruqiyar da Jibril ya annabi kenan. Bismillah arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfika, bismillah arqika. ثم ذكر هديه صلى الله عليه وسلم في العلاج لكل شكوى. Sannan an yi bayani shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan magani na dukkan wani ciwo ta hanyar yin ar-ruqyal ilahiyya, ruqiya ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta doyi. Fa zakara fi hadis Abi Dawuda an Abi Darda rafa'ahu, ya ambata mana hadis Abu Dawud daga Abi Darda ya ce marfu'i ne. Man shaka minkum shay'an, duk wanda yake ciwon wani abu, falyaqul rabbana Allahu, rabbana Allahu alladhi, ko rabbuna Allahu alladhi, ko rabbana Allahu alladhi fi sama, taqaddasa ismuka, amruka fi samai wal ardi kama rahmatuka fi samai faj'al rahmataka fil ardi, اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين, أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. Duk wanda ya wani ciwo ya wannan addu'a, Ubangiji na, Ubangijinmu wanda yake cikin sama, sunansa ya tsarkaka, al'amarinsa yana sama da ƙasa da umarninsa, tausayin Ubangiji akwai shi a sama kamar yadda yake a ƙasa. Ya Ubangiji, ka sanya rahamarka da tausayinka a cikin ƙasa duka.
Ya Allah, ka yaye mana zunubinmu da kurakuranmu. Kai ne ubangijin masu tsarki, rabbut tayyibin. Ka saukar da rahama da jin kai daga cikin rahama da jin kayinka ya Allah, da waraka daga cikin warakarka akan ala hadal waja, akan wannan ciwo. Fa bara'a. Malam ya ce duk wanda ya karanta wannan akan wani ciwo ko laruwa sai ya warke. Thumma zakara ruqyata Jibril almutaqaddima, ya ambata mana ruqyar Jibril da ta gabata. Thumma zakara hadayahu sallallahu alaihi wasallam, ya ambata mana shiriyar manzon Allah fi ruqyatil qurha wal jiraha, kurji da rauni, al qurhatu wal jirah, duk kuraje da rauni su ma ana musu ruqiya. Kaga maganar ruqiya kawai sai dai mai aljani za a yi ta buga masa, duk ba fahimta ce mai kyau ba. Ana yi wa mai aljani tabbas, amma sauran ciwuka ana iya mutum. Yaron ka ya tashi yana ta buga zazzaɓi da daddare, zaunar da shi kai ta buga mai karatun Qur'ani da addu'o'i kana tofa mai, wallahi ya fi tabbas wallahi. Amma ba ma yi, sai dai kuɗin allura da kuɗin magani da kuɗin ganin likita. An fi yadda da wannan akan maganin da annabi ya faɗa ya ce ai. Mutum fa ciwo zai kama shi da kansa, wai ya kasa daga hannunsa ya karanta Fatiha ya tofa ya shafa, bai zai iya ba, gashi ya haddace. Falaki da nasin baka iya ba, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa ne baka iya ba. To yaya musulmi annabi ya koya mana magunguna ba ma aiki da shi? Me yasa muka fi imani da yadda da maganin bature sama da maganin da annabi ya bayar? Wai waye ce maka ita addu'a ba a yin ta akan laruran suke damun mutum? Ita addu'a kana yin ta dan ka samu kariyan bala'in da bai same ka ba ma kar ya same ka, ciwon da bai same ka ba ma kar ya same ka, da wanda ya same ka Allah ya warka maka da shi. Sau nawa zaka je asibitin ma ai ta dubawa ma maganin a kasa gane ma me yake damun ka. Sun duba komai sun gagara, alhali ga maganin nan a cikin labirarin ka. Duk addu'o'in nan musulmi su zo su ƙaurace musu. Ina laifin mutum ya rubuta su ɗara-ɗara dara-dara ya rinka yi? Ka gwada ka gani mana, ka jarraba ka gani. Ba yanda za a yi mu ƙaurace wa maganin da annabi ya zo mana, kuma mu ce muna neman mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Yau da gobe ta sa an sa mana mun fi yadda da waɗannan ƙwayoyin sama da addu'ar da annabi ya bamu. Yau da gobe ga mutum akwai ƙoƙarin sayan ƙwaya da magani ko ta nawa ne, amma kuma haka zai kwanta kamar jaki, baya yin addu'a zai kwanta bacci. Amma duk maganin da likita ya rubuta masa zai je siye shi, amma maganin da annabi ya rubuta masa in zai kwanta ya karanta baya yi. Ya fi yadda da wancan. Ko ba mu faɗa a baki ba, aikinmu ya nuna haka. Ai sai ku tsaya ku yi tunani, mutanenmu na da cikin sahabbai da tabi'ai da wanda suka gabace mu, akwai likitoci a cikin su tabbas, amma guda nawa ne? Su ba sa ciwo ko ba sa cututtuka? Larurori ba sa samun su? Ku yanzu kun ma fi su shan ruwa mai daɗi mai kyau, amma guda nawa ne a karatu zaka ji ana ambato maka asibitocin su, likitocin su, ko a darasi in ana yi? Ka taba jin an ce ma katon asibitin da su Abubakar suke zuwa, su Umar suke zuwa? Ko ba sa yin ciwon? Suna yi, suna da magunguna, amma ga babban magani suna tare da shi. Suna da magungunan nasu na gargajiya din suna yi. To ba su yi ciwo ba ne? Sun yi. To me yasa an zo karatu ba a tuno su a ce kaza a yi ta reference da su? Sun riƙe waɗannan addu'o'i ne, sun mai da su rayuwarsu dare da rana. Da haka wani bala'in ma kafin ya zo ma tsabar ƙarfin addu'a Allah ya kore musu shi. Yasa za ka ji kaɗan ne za ka ji ana maganar rashin lafiya a cikinsu, ba don ba sa yi ba. Amma ko a hadisi za ka ji ba za ka ji yawan yawan ciwuka da rashin lafiya ba. Kuma annabi ya gaya mana alamar tashin alkiyama daman da tabewa in ta yawa a cikin al'umma za a jarrabe su da cututtuka. Aw ja'a lam takun qad madat min asfi bi aslafikum. Allah zai jarrabe ku da cututtukan da ba a taɓa yin su ba.
Wanda suka gabace mu ba san hawan jini ba, wanda suka gabace mu ba ciwon suga, ba san shi ba, ba san ciwon kaza ba. Duk mugayen ciwukan nan masu kashe mutum yanzu yanzu, wallahi sababbin ciwuka ne. Daga baya Allah ya jarabe mu saboda tsabar saban Allah da rashin tsoron Allah da zalunci da ha'inci da cin amana da yaudara da ƙin gaskiya da danna gaskiya da yaƙi akan gaskiya, a yaƙi gaskiya, ana ganin abu a ƙi aiki da shi. Sai Allah ya ta jarraba mu da bala'i. Ga manya-manyan asibitoci amma ba kuɗin shiga asibitin. Ga manya-manyan na'urori da kwamfutoci amma kuma yanzu ne kuke mutuwa da gaske. Makabartu sai cika suke yi. Ga kemis kemis na shan magani ko ina, amma kuma makabartunku suna ta cika. Kullum idan ka je asibiti za ka ɗauka mutanen garin nan gaba ɗaya ba su da lafiya, layi ɗan bala'i. Yanzu asibitoci kamar kasuwa ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Kana shiga hada-hada ake yi, jama'a kowa bai da lafiya. Duk a nan ne kake ganin mu haka, amma gobe da safe ka je asibitin can ka sha mamaki, kuma duk asibitocin garin nan a cike suke dam, har zuwa ake a kawo mutum za a kwantar da shi, babu gadon da za a kwantar da shi. Malam, duk larurori sun kwantar da mutane, ciwuka, amma fa an kasa gane maganin. Azkar, ruwan addu'a da da iyayenmu da kakanni suke, wallahi ina tunawa da ina yaro, zazzaɓi ko ciwo zai kama ina, ni ina yaro ina tunawa, wallahi mahaifiyata ina tunawa, sai in ga gashi na ganin ta daga kofi tana karanta Fatiha, a yayyafa mu a shafa mu. Na dan yi zazzaɓi da ina yaro, zazzaɓin dare haka, wallahi sai mutum ya tashi ya warke. Kuma yanzu ma ka jarraba gani, ya wani zai ce Panadol da Kafino ya aiki, kuma ka ce wai Fatiha ba za ta yi aiki ba. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya kake. Mu dawo kan addu'o'in da Annabi ya karantar da mu. Yasa Ibn al-Qayyim ya faɗa ana ya ce duk wanda yake karanta wannan addu'o'i ya san amfanin su, ya san tasiri. Wato gidan daɗi ne da in baka shige shi ba ba za ka san shi ba. Addu'a ma yanzu an hana mu roki Allah ma ba ma iya yi. Mun rabkana. Wani ma in bala'in ya same shi, inda zai fara tafiya gurin arna zai tafi, can can zai su za su ba shi lafiya. Dan zikiri ma ba, zikirin safe baya yi, na rana baya yi, na dare baya yi, na kwanciya bacci baya, ba wani zikirin da yake yi. In ya tafi neman lafiya a wajen wanda ba su da lafiyar. Ga mai lafiyar, mai ba da lafiyar. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Allah ba roƙe shi ba. Addu'a ma ba ma iya, mun rabkana. Ai dole mu sha wahala. Ka ta zurubtu kana zuwa asibiti, a je a wannan gwajin, a wannan scanning, a je a wannan gwajin, a karɓi jininka, a kaza kaza. Bayan ka kashe 728.3 sai likita ya ce kai, ai gaba ɗaya ma wannan gwaje-gwajen ma da aka yi, ashe ma ciwon ma da yake damun ka ba ma shi ba ne ba. Sai ka gama kashe kuɗin. Wallahi akwai test ɗin da ba sai dai ka gaji. Kun lura? Je ka can, je ka Optimum, je ka wancan, je ka Khairat, je ka duk wannan gidajen gwaje-gwajen mu ne ana a Kano masu albarka. Je ka can, ka gama gwaje-gwaje, ka tara musu fayilka. Kullum gwaji za ka je, har yanzu ba a zo kan ƙarshen wai likita wannan gwajin da na yi wai meye bayani ne na ƙarshe, babu. Amma da safe ba za ka iya yin zikirin da Annabi ya ce in an tashi a karanta ba. Da yamma ba ka iya yi, kana can kana neman kwamfuta ce za ta baka maganin ciwonka. Kwamfuta ba ta wani ya ce abin mamaki. A je gaban mara hankali ana jiran ya ba da sakamako. Ya ce kwamfuta ai ba hankali ba ne da ita. Haka za ka je ka zauna ka miƙa ta yi kir ta ciro maka sakaya kana ah masha Allah masha Allah, ka je ba ta da hankali fa, kuma ka yi aiki da ita. Ba hanawa ne ba, ina mana muƙarana ne.
Idan mun yadda da wannan yana aiki, me yasa ba za mu yadda da abin da Annabi ya ce mu yi ba na addu'a? Allah gaskiya ne, ba wani wanda ya isa ya karyata addu'a, tasirin addu'a babu shi, kuma ya fito ya magana mu ji. Wancan ma ba cewa muka yi baya yi ba, yana yi, bincike ne. An ji nan ma zan sha ƙwaya, muna shan ƙwaya ta ciwo, ba ta ƙwaya ta ƴan ƙwaya ba. Amma wancan bincike ne, wannan kuma dahir ne. Bincike yana iya daidai, yana iya kuskure. Ban ga dalilin da zan watsar da sababi na gaskiya in je in kama wani wanda ba na tabbas ba. Ai malam, ka tsorata da al'amarin Allah. Ina buga misali akan wannan, wani babban alarma a ƙasar nan, makaranci ne, yake gaya mini kwanan nan, yake bani labari, ya ce malam, ni fa na gwada wani abu. Na ce alarma, me ya faru? Ya ce wallahi malam, ina da ciwon suga yau shekara kaza. Ya ce in ciwon ne ya tashi min da daddare, in ya ɗaga ina ganewa ya ɗaga. Ya ce wallahi malam, falo na kawai nake janye kujeru in kama tilawa Qur'ani, in na rinka zubawa kafin na zo izu 20, izu kaza. Ya ce wallahi tallahi da na zauna in na sa abun gwaji in na gwada, wallahi sai na ga sigarin nan ya sauka. Ya ce malam, ba sau ɗaya ba na yi, ba sau biyu ba na ya ce amma ina fashan maganin, ba wai ba na sha ba, amma irin in na je na ci wani abu ya ɗaga ya dame ni, da na zuba tilawa Alƙur'ani wallahi sai na ga ya sauka. Ya ce wannan ka faɗe shi a gaban kowa. Na ce sadaka Allah, Allah ya yi gaskiya, ƙur'ani magani ne. Na ce Allah ma ka yi imani, ka yadda zai maka maganin ne, shi sa kuma ya maka. To shi ne abin da Ibn al-Qayyim anan yake faɗa cewa ita addu'a ta waɗannan magungunan tana da tasiri a zuci akan mutum, iya ƙarfin imaninsa da yadda da abin. Believe. Allah ya samu gane. Wa zakara ma fi sahihaini annahu qala sallallahu alaihi wasallam qala idza shaka al-insanu aw kanat bihi qurhatun, idan mutum ya rashin lafiya ko yana da wani kurji, aw jurhun ko rauni, to yayi addu'a. Qala bi usbu'ihi hakaza, yayi amfani da dan yatsansa. Wa wada'a Sufyanu sababatahu bil ardi, Sufyan ya dora wannan manuniya a ƙasa. Annabi ya ce ka ɗauki wannan yatsa manuniya ka sa, sannan sun marafa ya daga sama. Wa qala bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna bi idni rabbina. Haka ɗin nan ka daga hannunka ka karanta wannan. Yace wa halil muradu turbatul ardi kulliha, ana nufin ƙasa, turbaya ta ƙasa duka, au ardul Madina ko Madina. Fihi qaulani, akwai sabanin malamai. Amma malamai suka ce duk wanda yake da wani rauni ko wani ciwo ko wani damuwa, ya ɗora hannunsa aka yi dandali ƙasa, ya ɗaga hannunsa ya karanta wannan addu'a ɗin, bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna, da sunan Allah da wannan turbaya ta garinmu, ta ƙasarmu, da kuma yawu na wani daga wasu daga cikinmu, Allah ya warkar da masu ciwon mu da izinin Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya ruwaito shi kuma da Imam Muslim. Addu'a ce ka taɓa gwadawa. Faslun fi hadi sallallahu alaihi wasallam fi ilaji harri al-musiba, warakar da manzon Allah ya koya mana akan masifa in ta yi tsanani, zafin masifa. Ya Allah ka raba mu da masifa, Allah ka kare mu da masifa. قال الله تعالى وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. سورة البقرة آية 155 zuwa ta 157. Kenan wannan yana nuna mana, Allah ya nuna mana a wannan aya, idan musiba ta same ka, musiba ba washe yace masifa, duk masifa ta same ka kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gama. Duk bala'i idan ya same ka, ka yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mutuwa ne aka maka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gobara ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadari ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ciwo ka tashi da shi yana damun ka a ɗaki a gida, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsohuwar ka ne ba lafiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma gare shi muke koma, magani ne. Wa fi sahihi an Ummi Salama marfu'an, ma min ahadin tusibu musibatun, ba wani wanda musiba za ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah, ya Allah, ka bani lada a cikin wannan musiba ta, wa akhlif li khairan minha, ka maye min da mafi alheri, illa ajarahu Allah, ba shi sai Allah ya bashi lada fi musibati a wannan musiba, wa akhlafa lahu khairan minha, kuma sai Allah ya maye masa da mafi alheri. Motar ka ce ta hadari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Babanka ne ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Matarka ce ta mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Gobara ne akai a kasuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Hadarin mota ne, mota ka tai hadari ko dan uwanka ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ciwo ne kaje ya tashi, ya ka tashi da shi, ya makale maka, ya riƙe maka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allahu akbar. Daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga chemist din John ko Jacob ba. Hadisin Muslim. Ba ku samu addu'a ba? Tana da wahala? Wa hadhihi al-kalima min ablagh ilaj al-musab. Ibn Qayyim ce wannan kalmar ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce mafi mafi girma kuma mafi matuƙa na warkar da duk wata musiba, wa anfa'iha lahu, mai amfani gare shi, fi ajilihi duniya wa ajilihi da lahirarsa. Fa innaha tadammanat aslaini, tana ɗauke da asali tushe guda biyu, idza tahaqqaqa bihima, idan aka suka tabbata, tasli an musibati, tana rarrashi akan musifar da ta samu mutum. Ahadu amma ɗaya, annal abda wa maluhu mulkun lillahi ta'ala ja'alahu indahu ariya. Ai shi bawa gabaki ɗayansa da dukiyarsa ai mallakar Allah ne ko? Dan haka duk abin da Allah ya baka aro ne fa ya baka. In ya baka kuɗi aro ya baka, in ya baka lafiya aro ya baka. Kai kanka da ka ganka a duniya kana zaman aro ne dan mallakan Allah ne, zai ɗauke ka lokacin da ya ga dama. Ya Rab, ya Rab, ya Rab. Abu na biyu, أن المرجع إلى الله ولا بد أن يخلف الدنيا وراء ظهره. Bawa ya sani makoma tana zuwa ga Allah, babu makawa, dole sai ka bar duniya a bayanka. Duk abin da ya same ka sani wannan duniyar ko ba daɗe ko ba jima, ko ana so ko ba a so, wanda ya fi ka kusanci da Allah ya tafi, wanda ya fi ka shedanci ya tafi, wanda ya fi ka tsoron Allah ya tafi, wanda ya fi ka wadata ya tafi, wanda ya fi ka talauci ya tafi, wanda ya fi ka matsayi a wajen Allah ya tafi. To kai kana tsammanin kai zaka dawoma? Kai meye kake da shi da zaka ce wai baraka mutu ba kai? Har yanzu baka da hankali. Mutane nawa ka je ka binne? Malamanka nawa ka binne? Ba su fi ka kusanci da Allah ba? Iyayenka da suka riga ka duniya nawa ka je ka binne? Abokananka nawa ka binne? Wanda ya fi ka tsoron Allah, kai a iya sanin ka wani ya fi ka tsoron Allah, guda nawa ka binne? To kai me kake gadara da shi kana ganin da kake zaune yanzu kana dan baka ɗau ba? Har yanzu baka hankalta ba, ba ka shirya ba. Wannan duniyar har yanzu baka gane gidan yaudara ba ce. Har yanzu baka sani ba, kana tafiya ne a cikin duhu, kana ruduwa da lafiyarka. Masu lafiya nawa suka mutu suna cikin tsakiyar lafiya? Mai ciwo nawa ciwo shekara shekaru ya ki mutuwa? To dole ne sai mun koma ga Allah, kuma sai mun bar duniya baya. Wa idza kanat hadhihi albidaya wan nihaya, Ibn Qayyim ce dai wannan shine farko da ƙarshe. Fa fikruhu fihi ma min a'zami ilaj hadha da tunani a cikin wannan duniyar da lahira yana cikin mafi girman warakar dukkan ciwon da zai same ka. Ko ma me ya same ka, duk abin da ya same ka na bala'i, masifa, akwai babban bala'i mutuwa.
Ka manta wani yanzu yana ina? Yana kabari. Ka tuna shi? Ina malam wani? Ya yi gaba, ya tafi, ya shirya, bai shirya ba. Kamar yadda kake rayuwar nan haka, yadda kake son duniyar nan baka so ya mutu dab kamar ɗauke wuta, wallahi haka mutuwa take malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn Qayyim ya ce wa min ilajihi an ya'lama ilma al-yaqini anna ma asabahu lam yakun li yakhti'a. Lalle ne bawa ya sani haƙiƙa na sani na yaƙini, duk abin da ya same ka wallahi da mun bai kasance zai kuskure ba. Duk abin da kaga ka ci karo da shi to kaddara ce sai ya same ka. Wa ma akhta'ahu lam yakun li yusiba. Abin da ya kuskure bai same ka ba kuma daman wallahi bai zai same ka ba. Mai imani mai tsoron Allah ya kamata ya san wannan. Kaga yanda ka ganka a yanzu haka, haka Allah ya so ya ganka, ba wani fa canji. Abin da ka samu ɗin nan shine Allah ya rubuta za ka samu, ba za ka ce wai da kaza ne da kaza ba. Duk abin da kaga ka samu haka Allah ya rubuta za ka samu. Duk abin da baka same shi yanzu ba kuma wallahi daman ba za ka same shi ba. To me yasa baka kimtsa ba? Duk wannan gargaɗi da ake maka har yanzu baka yadda ba. Ko sai an buɗe maka littafin ka an nuna maka saura maka sati 2 ko sati 3. Wa minhu an yanzura ila ma usiba bihi. Ibn Qayyim ya ce mutum ya rinka luran meye masifar da aka dora masa. Fa yajidu rabbahu abqa lahu mislahu aw afdal. Ka duba masifar da aka dora maka, to sai kaga Ubangijinka ya bar maka kwatankwacin irin wannan masifar amma ta alheri ko abin da ma ya haka. Yanzu idan gobara aka yi maka motar ka ta ƙone, masifa ce ko? To sai ka duba, to ni'imomin da Allah kuma ya maka wanda suka fi mota za su irgo? Shine fayanzur fayajidu rabbahu abqalahu mithlahu aw afdal. Idan ka yi da kaya ne aka samu matsala, kaya ya kare ko kaya ya bata, to sai ka duba kuma irin wannan kayan irinsa irinsa nawa Allah ya bar maka. Idan ɗanka ne ya mutu, ka shiga damuwa, me yasa ɗanka ya mutu? Sai ka duba to ƴaƴa nawa Allah ya bar maka. Allah ya bar maka irin wannan ko kuma abin da ya fi shi. Idan ciwo ya ɗora maka, to ka duba ai wani kuma ɗan uwanka fa mota ce ma ta buge shi ko numfashi bai mutu. Yanzu kai kana cikin damuwa, Allah ya ɗora ma ciwon suga ko ciwon kafa ko ciwon hawan jini, kana shan magani ko? To ka gode Allah. To ina da kuma farkon ciwon buge ka aka yi aka kai ka kabari ka tafi baka da damar istighfari. Yanzu kana shan maganin ciwon suga, ai kana yin istighfari, kana sallah, kana addu'a. Kana shan maganin hawan jini, ai kana istighfari, kana sadaka, kana zuwa gurin karatu, kana samun lada. To da ciwon ya kar ka a gadon asibiti, daga nan aka kai ka mutuwari, aka kai ka kabari, aka binne ka, baka samu damar istighfari, baka samu damar tuba ba. Duk masifar da Allah ya dora maka, idan ka lura ka duba ko, billahi alazim sai ka ga cewa Allah ya bar maka fiye da abin da ya jarrabe ka da shi ko kuma daidai ɗinsa ko na makamancin wannan. To wannan shi ma Ibn al-Qayyim ya ce magani ne daga cikin maganin masifa in ta samu mutum. Duk abin da Allah ya dora ma shikenan. Alhamdulillah, ya Allah na gode. An yi kwata-kwata, an yi hadari, an mutu a mota, an yi asara, dukiya ta mutu, jakar kuɗinka ta bata, kaza kaza. Sai ka duba, to ai kai din yanzu ka fi kuɗin, tunda Allah bai kashe ka ba, ga ka kai da ka nemi kuɗin kana nan a raye, gobe ma zaka je ka ci gaba nema, ai sai ka ce mai alhamdulillah. An maka sata, an fasa shago, an ɗebi kuɗinka, ka shiga damuwa, ana ta maka jaje, ka ki kai haƙuri, saura ka ɗan ka kai ƙara, ka kai Allah ƙara. Ana ta baka haƙuri, ka ki, a irin wannan bala'i, ƙasa ta lalace, kaza kaza kaza, ka yi haƙuri. Ai kai da daɗi ma aka yi maka. Da zuwa aka yi ɓarayin suka harbe ka a gida fa, suka harbe ka, suka ɗebe dukiyar suka tafi, yaya? Ba sai ma kana raye ne zaka iya buɗe baki kai kuka ba? Duk abin da Allah ya ɗora maka, to sai ka ga akwai abin da ya bar maka wanda ya fi shi. Waddakara lahu, Allah ya maka tanadi in sabara ma huwa a'zamu min fawati tilkal musiba.
Abin da yake yafi haka saboda kubucewar wato tafiyar wannan musiba, abin da musibar ta maka ce bi at'afin mudha'afa, ninki da ninki. Wa annahu law sha'a la ja'alaha a'zam mimma hiya. Ibnu Qayyim ya ce in Allah ya ga dama musibar da ya dora maka, in ya ga dama sai ya ninka ta wallahi. Ba an zo an yi hadari a gida an mutu ba, ƴaƴan kabi sun mutu, to in ya ga dama sai sa ƴaƴa 20 su mutu. Ba an yi gobara ba, ɗaki ɗaya ya ƙone, to in Allah ya ga dama sai sa gidan ya ƙone gaba ɗaya. Ba an samu matsala kasuwa ce ta ƙone, shagonka ne ya ƙone ba, to wallahi tallahi in Allah ya ga dama sai hada hadda gidan gonar taka. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala in yayi abu, haƙuri ake a gode masa akan abin da ya ko daɗi ko ba daɗi. Wannan shine abin da Ibn Qayyim yake nufi, Allah mai rahama. Sati mai zuwa insha Allah za mu ɗora akan yaya ake magance masifa da ke samun ɗan adam a rayuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.